Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku gyara zama domin ku ji yadda 'yan bindiga suka hana al'ummar ƙaramar hukumar Borgu a jihar Neja sakat bayan sun kai hari sun hallaka wasu mutane guda huɗu tare da sace shanu waɗanda ba a tantance adadin yawansu ba. Haka zalika, a kwanakin baya suka kai wani mummunan hari a wata kasuwa yayin da suka hallaka mutane waɗanda suka kusa 40. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun kai hare-hare ƙauyen Damala da ke garin Uwoko a ƙaramar hukumar Borgu ta jihar, inda suka hallaka aƙalla mutane huɗu. Harin, wanda aka kai a makon da ya wuce, ya zo ne mako ɗaya bayan da wasu 'yan bindigar suka kashe mutane 42, ciki har da na kasuwar daji da ke ƙauyen Demo a ƙananan hukumomin Borgu da Agwara da ke makwabtaka da juna. Mazauna yankunan ƙaramar hukumar sun shaida BBC cewa suna zaune cikin fargaba da tashin hankali a kullum. Mazauna yankunan sun ce saboda hare-haren da 'yan bindigan ke kaiwa a yanzu, akwai wasu kasuwannin yankin da aka rufe su. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Neja, Wasiu Abiodun, ya fitar, ya ce maharan sun mamaye ƙauyen Damala ne da tsakar daren ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda suka kashe mutane huɗu tare da yin awon gaba da shanun da ba a tantance adadinsu ba. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan bindigan sun kuma ƙona wasu shagunan al'umma kafin su tsere daga gurin. Hare-haren dai na zuwa ne yayin da rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da kashe wasu 'yan bindiga da dama tare da tarwatsa maɓoyarsu a wani sabon samame da ta ƙaddamar. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar William AY ya fitar, ya ce nasarar ta biyo bayan wani aikin haɗin gwiwa da 'yan sanda da sojoji suka gudanar tare da tallafin sashen jiragen sama na rundunar 'yan sandan Najeriya. A tsakanin watan Oktoba zuwa Disamba shekara ta 2025 da ta gabata a jihar Kogi, an kai hare-hare a kan majami'u guda biyu, lamarin da ya sanya Sarkin Kabba Oba Solomon Owoniyi tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Kiristoci ta CAN da ke Kabba ayyana dokar dakatar da duk wasu harkokin addini har zuwa wani lokaci da ba a bayyana ba. A gefe guda kuma, hukumomin tsaro sun ce suna ci gaba da kai samame domin fatattakar 'yan bindiga a yankin arewa maso tsakiyar ƙasar, tare da jaddada aniyarsu ta tabbatar da tsaro da kare rayuka da dukiyoyin al'umma a lokacin faɗin Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya jiƙan musulmai waɗanda suka rasa rayukansu a waɗannan harare. Muna kuma fatan Allah Madaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da 'yan bindiga waɗanda suke ci gaba da hallaka mutane babu gaira babu dalili. Muna kuma addu'a ga sojojin Najeriya da suke aiki babu dare babu rana wajen ganin cewa sun tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su nasara.